وسيرا والفضيلة وأصل مقام محمود الذي وعده. بسم الله الرحمن الرحيم. Sai ci gaba da karanto tarihin Malik yadda ya zo a cikin Siyaru a Alamin Nubala. Al'imamu Zahabi ya ba mu tarihin Malik mai ban sha'awa, wanda cike yake da ilimi da basira. Shi sa muke karanta shi kaɗan-kaɗan, muke tafiya tare da Muwaɗɗar. Yake cewa wa qadi wa ali min awalihi, ya ce ya faru ko ya afku a gare ni min awalihi Muwatta Abi Mus'ab, wato daga muwaɗɗan da take saman wannan ita ce ta Abi Mus'ab. Wa fi tariqi ijaza, sannan a hanyar an samu an bani ijaza. Wa waqa ali min ali hadisihi, sannan ya afku gare ni daga hadisi wanda yake maɗaukaki daga hadisinsa, bilittisali, wato da isnadi wanda yake sadajje. 40 hadisan, na samu hadisi 40 minal mi'atul shuraihiyya, wanda akwai wani littafi mi'atul shuraihiyya, hadisi guda 100 na Shuraih, wa juz'u bibi, da kuma juz'u baniyasi, wal ajza'ul mahamiliyat. Famin zalika, daga ciki Imamu Zahabi ya ce akhbarana Abul Ma'ali Ahmad bin Ishaq al-Hamdani قال أخبرنا أبو المحاسن محمد بن حبة الله بن عبد العزيز الدينروي ببغداد سنة 620. أخبرنا عمي أبو بكر محمد بن عبد العزيز في سنة 539. أخبرنا عاصم بن الحسن أخبرنا عبد الواحد بن محمد الفارسي حدثنا الحسين بن إسماعيل القاضي حدثنا أحمد بن إسماعيل المدني حدثنا مالك عن عبد الله بن عبد الرحمن الأنصاري عن أبي يونس مولى عائشة عن عائشة رضي الله عنها أن رجلا قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم، wani mutum ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa huwa waqifun alal babi, yana tsaye a ƙofar gida, wa ana asma'u, tace ina daga cikin gida ni kuma ina jiyowa. Ga abin da ya ce nan: ya Rasulallah, inni usbihu junuban, nakan wayi gari ina da janaba, wa ana uridu siyama, gashi kuma ina son na yi azumi. Afa agtasilu, shin zan iya yin wanka, wa asumu zalikal yawm, na yi azumin wannan rana? Faƙala wa ana usbihu junuban, ni ma nakan wayi garin, wa ana uridu siyama fa agtasilu wa asumu zalikal yawm. Haka wannan ba matsala ba ne. Faƙala lahu rajulu, sai mutumin ya ce ya Rasulallah, innaka lasta mithlana, to ai kai ba irin mu ba ne. Qad kafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara, to kai ba Allah ya maka afuwa ba, ya yafe maka, ya ce ko kayi ma ko za ka yi ma an yafe ma. Faghadiba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa qal, sai manzo Allah ya nuna fushi ya ce wallahi inni la arju an akuna akhshakum lillahi wa a'lamakum bimattaqa ko bima attaqi, na ina fata in kasance ni ne na fi ku tsoron Allah kuma na fi ku sani da abin da ake kiyaye abin da Allah baya so. Wato wannan mutum ne ya zo neman fatawa, sai annabi ya nuna man fatawan ni ma tana faruwa a kaina, wanda dama shine fatawar daidai, cewa mutum zai iya waye gari yana da janaba kuma ya azumi a ranar, tunda ba janabar ta samu ba ne yana cikin azumin. Janabar da za ta samu ba ta karya azumi ba ana cikin azumi, sai wacce ta faru a cikin mafarki. Amma in dai a farke ne to azumi ya kare. In kwa da daddare ta faru, wanka ne ba a yi ba har aka waye gari da janaba, to wannan ba zai shafi azumin ranar ba. Shine fatawar da ya masa. Haza hadisun sahihun akhrajahu Abu Daud an al-Qanabi an Malikin wa rawahu an-Nasa'i fi Musnad Malikin lahu an Muhammad bin Salama an Abdurrahman bin Qasim al-Faqi an Malikin wa rawahu an-Nasa'i hadha al-matn bi nahwihi an Ahmad bin Hafs an-Naisaburi an abihi an Ibrahim Dahman an Hajjaj bin Hajjaj an Qatadata an Abd Rabbih an Abi Iyad an Abdurrahman bin al-Harith an Nafi'i maula Ummi Salama An Ummi Salama an Nabi sallallahu alaihi wasallama, fa hadha isnadun garibun azizun. Wa qad tawala fi khamsatu tabi'iyuna ba'dhum an ba'd, wa min haythu al-adad ka'anni safahtu fihi an-Nasa'i. Wannan da Imamu Zahabi yake wannan bayanin cewa wannan hadisin da ya kawo, wato mutane ne guda biyar a jere, dukkaninsu tabi'ai ne. Sannan kuma ya ce saboda ma ingancin isnadin da bai tsinke ba har zuwa kan wanda ya faɗe shi, saboda na ji daga wannan, ya ji daga wannan, kai ka ce mun gaisa da na ƙarshen ne. Rawahu aidan Ibn Abi Arubata an Qatadata bi isnadihi, lakinnahu lam yusammi fihi Nafi'an. Shi dai shi bai ce da Nafi'u a cikin isnadin ba, bal qala an maula Ummi Salama anha, daga wani bawa bararre na Ummu Salama daga Ummu Salama. Wa hadisu Aisha wa fi Sahihi Muslim, hadisin Aisha yana Sahihu Muslim, min tariqi Isma'ila bin Ja'far an Abdullahi bin Abdurrahman wa huwa Abu Duwala, wa lam yukharrij Bukhari li Abi Yunus shay'an fi ma alimtu, wallahu alamu. Imam Zahabi ya ce Bukhari bai fitar da hadisin Abi Yunusa, wannan bawan da Nana Aisha ta siya ta yan tashi ya zama maulanta ba. Qala Abu Abdullahi al-Hakim wa zakara sadatan min a'immati tabi'ina bil Madina. Al-Imam al-Hakim ya ambaci wasu manya-manyan malamai daga cikin tabi'ai a Madina, kabnin Musayyib wa man ba'dahu. Qala fa ma duribat akbadul ibli minan nawahi, ba a ɗaura kuma an hau an daki cikinsu, an kaɗa hantarsu, an yi tafiya doguwa da su ba, ila ahadin minhum duna gairihi. In ba Maliku ba, ba a ga wanda jama'a suka dinga cincirundo daga ko'ina a duniya suna zuwa ɗaukan karatu gurinsa ba kamar Imam Malik. Hattan ƙaradu, haddin malaman suka ƙare. Wa khala asaruhum, zamanin su yawa fantu. Summa haddasa mislu Ibn Shahabin, sannan kuma Ibn Shahabin ya zo bayansa, wa Rabi'a wa Yahya bin Sa'id wa Abdullahi bin, hatta khala hazal asru, har wannan zamanin ma ya wuce. Falam ya qa'a bihim ta'wilu fi alimi ahli Madina, ba a fassara wannan hadisi na cewa wannan babban malami na Madina su ake nufi ba, hatta haddasa ba'dahum Malikun, sai da Maliku ya zo bayan su ya koyar da hadisi. Fa kana muftiha, ya zama shi ke ba da fatawa. Fa duribat ilaihi akbadul ibli min al afaqi, aka dinga cincirundo ana ma zuwa gurinsa don ɗaukan ilimi daga ko'ina a duniya. Wa atarafu lahu, jama'a suka yadda da shi. Wa ruwiyatul a'immatu anhu, manyan malamai suka je suka kashi ilimi a gurinsa, mimman kana aqdama minhu sinnan, wanda suka fi shekaru. Wato da ba girman kai, kai ne zaka zo gabana kai karatu, sai kuma Allah ya maka baiwa, ni ma sai in ɗau littafin je gaban ka in karatu. Ba su da wannan matsalar. Na'am, sai ka ga malami ya tafi zauren ɗalibi, da ku ɗalibinsa ne a gurinsa yake ɗaukan karatu, in ya ga baiwar ɗalibin ta fi tasa, sai ya ɗau littafi ya ce to ni ma a ce akara maka, ya ce a'a, zai zaman ka, zauna a inda kake, ni ma in zauna inda nake. Yau kai ne malamin, ni ne ɗalibin. Da ba girman kai, babu hasada, babu ƙyashi, babu faɗa, ba rigima, ba wani ya fi wani. Duk tsoron duk dai tsira ake nema a shiga aljanna gaba ɗaya. Kallaisi alim ahli Misra, kaga malam Laisu duk Misra a lokacin ba malami kamar sa, wal Maghrib da Maghrib. Wa kal Auza'i alim ahli Sham wa muftihim, haka nan sai Allah ya fito da Auza'i a Sham. Wato da yake addini na Allah ne, wani na wucewa sai Allah ya kuma ya fitar da wani wanda zai ci gaba da aiki. Wa Thauri wa huwa al muqaddamu bil Kufa, shi kuma Sauri a Kufa shine a gaba. Wa Shu'ba alim ahli Basra, shi kuma Shu'ba shine babban malamin mutanen Basra. Ila an qala, ya dai ta bayani har ya ce wa hamala anhu qablahum Yahya bin Sa'id al-Ansari hina wallahu Abu Ja'far qada al-qudati. Yace da ku shi ma ya ɗauka da gare shi. Abu Musa ya ce sami'tu Malikan yaqulu dakhaltu ala Abi Ja'far amirul mu'minin, na shiga wajen Abi Ja'far sarkin mu'minai. Wa qad nazala ala menene? Ya ne farshihi ko ya sauka da kan shimfiɗarsa. Wa iza ala bisatihi dabbatani, sai ga wasu dabbobi guda biyu a shimfiɗarsa. Ma ta rusani wala ta bulani, ba ta yin kashi ba ta fitsari. Wa ja'a sabiyun ya kharuju, sai ga wani yaro zai fito, sun yarji'u sai ya koma.
Faƙala li atadari man haza, ka san wannan yaron da yake leƙowa ya koma muna ganawa da kai? Qultu la. Qala haza ibni, wannan ɗana ne. Wa inna ma yafza'u min haibatika, wallahi kwarjininka ne sa kasa fitowa. Dan sarki ne fa. Da ya ga Imam Malik ya zauna, ga babansa shine sarki, in yaron ya leƙo sai ya koma da gudu, ya kasa zuwa ya zo. Da in aka yi baki sai ya zo a dan yaro, ana ɗaka yaro yaro dan zan ka samu shiga ya kai to yaron wasa. Da ya ƙwallo leƙo ya ga Imam Malik ya shirge haka ya zauna, yaron sai ya koma gida da gudu. Shine sarkin ya ce ka san wannan yaron da yake leƙo yake koma? Ya ce ai ce ɗana ne, shine magajin sarauta a bayana, amma ya kasa zuwa kusa da kai saboda jin kwarjininka. Imam Malik kenan. Eh. Faƙala tadi qala wa inna ma yafsa'u min haibatika summa sa'alani an ashiya, sannan ya tambaye ni wasu abubuwa, min ha halalun wa min ha haramun. Kun ga da sarakunan ne suke gayyatar malamai su yi musu bayani, ko su zo malaman su yi musu bayani. Kowa yana girmama kowa. Dama shugabannin biyu ne ai, masu bayani da masu zartar da bayani. Malamai su ne suke fassarawa, sarakuna kuma su zartar. Da haka in ba sa kusa da juna sai a samu matsala. Waɗannan sai su ta hukunci ba daidai ba, waɗannan kuma su ta karantar da daidai, sai a samu rigima. Amma idan malami mai tsoron Allah ne, shugaba mai tsoron Allah ne, to in suka haɗu al'umma ta samu zaman lafiya. Idan ko malami ɗan duniya ne, shugaba ɗan duniya ne, suka haɗu to al'umma ta shiga uku. Shi dama shugaban baya son gaskiya, sai haɗu da malamin da kuma yake fassara masa ayoyi ba daidai ba, yake fassara ma hadisi, ya ce duk komai daidai ne, daddaka su zaka wuce. Kaga abu ya ɓaci. Shi yasa waɗannan biyun suna samun kansu a hali huɗu. Wata ran ku samu malamai na kirki da shugabanni na kirki, wannan shine jin daɗin duniya. Malaminka na kirki, shugabanka na kirki. Malaminka zai je wajen shugabanka ya man nasiha, ya bai shawara, ya masa addu'a. Shugabanka abu zai riƙe ce a kira malam, malam ya za a yi? Malam ya ce ga nassin da muka gani, a ce an gode malam, za a zartar. Kai a wajen karatu shawara kake ba mu, ka hukunci za mu zartar. Sai shugaba ce am jama'a salamu alaikum, mun hana siyarwa da sarrafawa da sha da siyarwa giya a wannan jiha tamu daga yau, sakin layi ƙarƙashin baka lamba ta kaza. Jama'a shikenan, sai ga an daina. Amma kai ku zo kai ta wa'azi, jama'a giyan nan akwai ayoyi guda kaza a kanta, akwai hadisai guda kaza a kanta, jama'a giyan nan akwai, duk ka gama lissafa mutane ayoyin nan, wani ma da kwalba zai fita. Amma ka samu shugaba kalma ɗaya zai faɗa ya gama. Inna Allaha yaza'u bis sultan ma la yaza'u bil qur'an. In ka samu shugaba na ƙwarai ƙwaya ɗaya, shi sa Imam Ahmad ya ce da ina da addu'a ƙwaya ɗaya wacce da na yi Allah zai karɓa, zan ce Allah ka shiri shugabanninmu. Idan ka samu shugaba na gari duk sai ku zauna lafiya, ku yi tabbacin ku. Shugaba ɗaya na gari sai ya sa al'umma miliyan 200 ta zauna lafiya. To kun ga ashe wannan, to kuma za a iya samun kai dukansu 'yan duniya, wannan an shiga matsala. Shugaban baya son gaskiya, malam baya son gaskiya, to an shiga matsala. Za kuma iya samun shugaban ne mai son gaskiya bai samu malaman Allah ba. Za kuma iya samun malaman ne na Allah ba su samu shugaba da yake son gaskiya ba. To wannan hali hudun ana iya tsinta kai a ciki. To da aka yi masa tambayoyi. Thumma qala li anta wallahi aqalun nas wa alamun nas. Ka ji ziga na sarakuna. Yace Imam Malik kafi kowa hankali, kafi kowa ilimi. Ngone sai ce ƙwarai da gaske, ai dan ma baka zauna da ni sosai ba. Qala la wallahi ya amirul mu'minin, amirul mu'minin ina za a ce nafi kowa hankali, nafi kowa ilimi, akwai malamai fa. Qala bala walakin naka taktumu. Yace a gaskiya kafi kowa ilimi, boyewa kake yi. Summa qala la in baqitu, idan Allah ya sa na wanzu, la aktubanna qawlaka kama tuktabul masahib, zan rubuta muwaɗɗaka kamar yadda ake rubuta Qur'ani, in tura in ce kowace ƙasa da ita za a yi aiki. Wala abu asanna bihi ila al-afaqi, zan aika shi ko ina shashannin duniya. Wala ahmilannahum alai, kuma sai na tilasta kowa yayi aiki da shi. Sanan ne Imam Ali ya ce masa zarwaya za ta zo da yake ce a'a ina mu ne sai mutum ya ce ƙwarai, ai wannan littafin nawa dama baka masa, na yi masa ta haƙiƙi, ne mata hariri, ne masa tanƙiyi, ne mata takhariji, Na duba littafi saboda dubu na tantance shi, na duba shuruh, shi kada ya isa kowa. Don malai ce a'a, wannan wani shashi ne na ilimi. Duk mu waɗannan gaba ɗaya wani shashi ne na ilimi. Wani sahabin ya tafi da hadisai dubunnai na manzo Allah wanda ba ko ɗaya ana. Ce saboda ka sake ta ta shiga cikin littattafai, ita ma a more ta kamar da ake moran sauran littattafai. Allahu akbar. Malamai sun wuce, Allah ba mu ikon koyi da su. To nan za mu tsaya, in ba tambaya sai mu sallah. A wani ya ce assalamu alaikum, hadisin da ya nuna idan mutum ya riski raka'a ɗaya kafin lokaci ya fita ya sami lokacin sallah, shin wannan ya keɓanci sallah farilla ce kaɗai ko ya haɗa hadda nafila? To me misalin nafilan? Misali a ƙarshen dare mutum yana cikin sallah sai alfijir ya keto, ya ji ana kiran sallah. In dai ya yi wutiri, ai shi dama annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai wutiri kafin ka kwanta bacci. Ya ce fa iza khashiya ahadukum subha falyusalli wahidatan tutir lahu ma qad salla. Amma idan wannan wutiri kake yi, kana yin dogon wutiri, sai kuma aka kirawo sallah asuba baka karasa wutirinka ba, sai bayan an kirawo sallah asuba sannan ka karasa wutiri, wannan babu komai. Amma ba za ka ta da wutirin daidai lokacin da zai zama alfijir ya keto ba, domin lokacin wutirin ya riga ya wuce. Wanda ya ce don Allah malam ina neman ƙarin bayani akan tashi cikin dare da falalai yin ibada cikin dare. Wallahi wani yana cin abin da muka rasa a zamanin nan, kuma shi yake raya zuciya. Duk wannan zaman gulma da muke da yi da mutane da tsegumi da maganganun marasa kan gado, duk rashin dare ne da baƙin cikin da muke samun kanmu a ciki. Kaga mutum ga kuɗin amma kamar an masa mutuwa, baya jin daɗin rayuwa, baya jin farin ciki, baya jin annashuwa. Kuma dama annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya sallah da daddare zai tashi da annuri da safe, wanda ya sha bacci da daddare zai tashi cikin bacin rai da safe. To na ga wani malami ya faɗi wata dabara, ya ce ka kwanta da wuri, kar ka wuce 10 baka yi bacci ba, in dai kana son ka dinga morar dare. In ka kwanta 10, 11, 12, ƙarfe 1, ƙarfe 2, ƙarfe 3 sai ka tashi. Ko in ana yin sallah 5 ka tashi ƙarfe 4, kaga kayi baccin kusan awa 6 ko 7. Yace wannan awa ɗayan sai ka kasa shi 4, kai ibada kala 4 a ciki, sai ka kasa shi minti 15 biyar. Yace minti 15 ɗin farko sai ka kai alwala ka zauna ka kai sallah, sai ka buɗe mushafin alƙur'ani, sai ka yi karatu na minti 15 kada kana duba agogonka. Minti 15 na cika sai ka tada sallah, sai ka yi raka'a 2 a minti 10, kowace raka'a minti 5, sai kuma ka yi shafi'i da wutiri a minti 5, ka yi raka'a 5 ita ma a minti 15, saura minti 30. Minti kuma 15 a cikin wannan shi kuma sai ka taiwa annabi salati. Minti 15 ɗin gaske kuma sai ka yi ta istighfari. Wal mustaghfirina, har kana ta istighfari har a kira sallah, sai ka tashi kai raka'atul fajri, sai ka tafi masallaci. Yace wallahi in ka saba da wannan ka gwada wata guda ka gani, ya ce zaka ji wani daɗi a ranka, ka ji wani farin ciki a ranka. Gashi ibada huɗu kai a awa ɗaya, kuma in wannan awa ɗayan ya zauna ya zame maka jiki, zaka ga in ma da lokacin ya sai ga ka tashi. To shine mutum zai ji daɗin rayuwa da safe. Amma an da daddare ba a yi komai ba, an ce da daddare a lokacin sahabbai sai ka ji unguwa ta ruɗe da karatun ƙur'ani kamar ka shiga cikin kwangin zuma. Bu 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 za ka ji ana ta karatu. Muku yanzu ka zo da dai ka ji haushin kare, sai dai ka ji haushin kare. To ko wannan za ka ga Allah yana taya bandare. Kanu qalilan minan layli ma yahja'un, qumil layla illa qalila wa minan layli fatahajjad bihi na. A gani? To ana taya bandare. To da haka wannan shine a taƙaice falalar da mutum zai samu idan ya kiyaye a sallar dare. A wannan Salahuddin yana ba da shawara da muka ce a buɗe WhatsApp domin waɗanda suke saurare ko suke bibiyar karatu su dinga samu ko da sun yi tafiya. Kuma Akwai tsohon karatu da muka yi na Muwatta wanda yake darasi 165, shi ma za a ɗora shi a kai. To sai aka ce da a buɗe abin nan WhatsApp, sai ba da wani link gashi nan. Sai kai bayani ya link ɗin yake. Wata in ka shiga website ɗin nan namu za ka ga link an sa Muwatta Malik, sai ka danna ko? Eh, in mutum ya kwafin direct kawai zai ga duk abin da aka yi zai dinga shigo masa. Haka in tambaya kake da shi ko ƙarin bayani iya wannan darasin na Muwaɗɗa, to za a in kana gida kana nazari wani guri ka nemi ƙarin bayani, to kana iya tura ta nan sai a gani. Abin ɗin namu shine ka shiga daurawa.net da ka sa a wayanka kawai www.daurawa.net, kana dannawa zai kai ka wannan shafin, sai ka ga gefe an sa Muwatta Malikin, an sa chat whatsapp.com, to sai ka danna nan. Kana danna nan zai kai ka a abin nan, sai ka danna a WhatsApp ɗinka, za ka ga ya buɗe. An gane ko? Kamar an yi inviting ɗinka ne zuwa group ɗin direct. To daga nan kuma za ka ga bayanai insha Allah, sai a ci gaba da. Kuma in ma tafiya aka yi, wanda duk suke halartar darasi za su ga me ake ciki, za a iya sanarwa ta nan sai kowa ya gani da sauransu. To muna fata Allah ya ba mu dacewa. Za mu sai mun yi amfani da su. Sheikh Usaimin ya ce dole ne masu da'awa su dinga amfani da kafafen da masu barna suke isar da barna. Ice mu cike ta da karatu, mu cike ta da wa'azi, saboda ta nan ake lalata tarbiyyar mutane. To in ba mu yi amfani da waɗannan damammakin ba, sai a tafi da mu. Wanda ya ce wai gaskiya ne mace ba ta mutuwa da cikin ɗa namiji sai ta haife shi, in jiwa rutsa da shi akan hanyarsa ta fatauci, an samu 'yan fashi sun tare motarsu suka ƙwace musu dukkan dukiyoyinsu. To Allah ya mayar masa da alheri, Allah ya mayar masa da alheri, Allah kuma ya tsare gaba, Allah kuma ya sa kafara ne, Allah ya buɗe masa wata hanya da zai mai da dukiyarsa fiye da waje ta tafi, kuma ya farin ciki da ita fiye da ta da. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.